Wannan kuma yana ƙara gwada mana Annabi bai ɗauki duniyan nan bakin komi ba. Duniyan nan ba ta da wani daraja a wajen manzon Allah. Mu ne dai da yake ita kaɗai muka sani, muna nan muna ta warwaso a kanta, muna rigima. Mu ma Allah ya sa idan mu ya buɗe, mu gane cewa duniya ba komi ba ce. To, faɗin Allah ta'ala da ya ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, wannan aya mala ya karanta mana saboda ma tsawon ayan sai da muka yi wa alaran masannu, saboda aya ce doguwa. Al-imam Ibn Kathir ce hadhihi al-ayatul karima atwalu ayatin fil Qur'an al-azim. Wannan aya ita ce aya mafi tsawo a duk Qur'ani gaba ɗaya, in ji al-imam Ibn Kathir. Ya ce wa hadha irshadu minhu ta'ala li ibadihi al-mu'minin. Wannan lurawa ne da karantarwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayinsa muminai, idza ta'amalu bi mu'amalatin mu'ajjala, idan za a yi wata mu'amala ta jinkiri, mu'amala ta me? Ta jinkiri, cinikin da za a yi amma jinkiri zai shiga, ba za a biya yanzu ba, wani jinkiri zai shigo, to ga hukunce hukuncensa a musulunci. Muna ganewa? Mu'amala mu'ajjala, idan yanzu ne za a yi mu'amala, ka biya in biya, ko ka karɓa in baka, ai kaga ba buƙatar rubuce rubuce, ka karɓa kawai ka biya kuɗi ka tafi, ba sai an tsaya rubutu ba. To kaji, to don haka yake cewa an yaktubuha, su rubuta, liyakun zalika ahfaza, liyakuna zalika ahfaza limiqdariha wa miqatiha. Amfanin rubutu yana tara abu biyu: ana sanin yawan abin da aka saya, ana sanin lokacin da za a biya. Rubutun da aka yi lokacin da aka karɓi bashi shi ke nuna lokacin da za a biya, domin takardar da za a rubuta za ta ɗauki lokacin biya, za ta ɗauki yawan bashin. Muna ganewa? An biyo ka miliyan 1, an biyo ka 500,000, an biyo ka miliyan 2 zuwa watan kaza, 1 ga watan kaza ko 10 ga watan kaza, kaga duk an rubuta ko? To don ya zama an riƙe. Wa azbatu lishahidi fiha, kuma shi yafi dacewa ga wanda yake shaida ya ainihin wato kiyaye. Wa qad nabbaha ala hadha fi akhir al-aya. Allah ta'ala yayi bayani ƙarshen ayan, ya ce zalikum aqsatu indallahi. Wannan ƙarshen a karanta mana shi, zalikum.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Allah ta'ala yake cewa zalikum aqsatu indallahi, rubuta lokacin da za a biya bashi da yawan bashi da sanya shaidu, aqsatu indallahi, wannan shine adalci a wurin Allah. Muna ganewa? Shine adalci a wurin wa? A wurin Allah. Wa aqwamu lishahada, shine mafi ƙarfi a wajen shaida. Duk abin da mutum aka kawo takarda, ga takarda mun yi da kai, to za ka ga mutum ya samu ƙarfi. Ko me ya taso aka je kotu, me ake fara tambaya? Ana tambayan takarda, ko ba haka ba? Kana da takarda? Eh, ina da ita, ko a'a, ba da ita. So don haka ma aka samu hadisi, Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, wannasu yuslafun ko yuslifun, sai ya tadda mutane suna yin abin da ya shafi oda. Ana ganewa? An san oda ko? Oda, mutum ya ba da kuɗi, lokaci kaza kaya zai iso. Annabi ya samu suna yin wannan tsakaninsu mutanen Madina. To daga nan ya ce man aslafa fala yuslif illa fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lum. Duk wanda zai yi oda, to ya tabbata bai yi odan nan ba sai da ka'ida guda biyu: a samu kail ma'lum, a samu awo sananne, sannan a samu lokaci sananne. Ma'auni sananne, lokaci sananne. Misali, mutum ya yi noman dabino ko ya yi noman masara, sai ka zo ka same shi, ba laifi, wane, e, ina buƙatar masara a kamfani na na yin biskit. Ba da masara ake biskit ba, ko ba shi ba ne? Ina da kamfani na yin biskit, ina buƙatar masara buhu 10,000. E, to ina ganin masara ta ba za ta kai buhu 10,000 ba, sai dai buhu 5,000.
To a nawa za a saida man? Sai ku yi ciniki, sai ka biya shi. Amma ga masara a gona ba a gama aikinta ba, yanzu ka yi oda, kana jira in ya gama gyarawa ya yi mai ya aiko maka, ko daga nan ka tura kuɗi Dubai a aiko maka yadi. Ana ganewa? Ai kaga ba nan take aka baka ba, kuma ba bashi ba ne, kai dai ba bashi ka ci ba, ka ba da kuɗinka ne, amma kayan zai zo bayan wani lokaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auna a san kuma lokacin da za a karɓa. To wannan ya zama an yi bisa ka'ida, kamar yadda hadisi yana cikin Muslim, hadisi na 1604, ya zo cikin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 4925. To Allah ta'ala sai ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Idan za a yi kasuwanci, ku sanya shaidu biyu daga cikin mazajenku. Haka ne ko? Wastashidu shahidaini min rijalikum. A duk lokacin da za a yi bashi, a samu shaidu biyu maza, a samu me? Shaidu biyu maza. Ƙa'idar bashi a sa shaida guda nawa? Guda biyu maza. Jama'a, mu riƙe maganar nan da kyau, kar a zo ka ce matanka na shaida. Eh, a samu shaidu biyu ne maza, haka Allah ya ce ƙarara, kalma da kalma. Amara bil istishhadi ma al kitabati li ziyadati tawthiqati. Allah ya yi umarni a sa shaidu a rubuta saboda ƙarfafa shaida. Fa in lam yakuna rajulaini, idan masu shaidan maza ba a samu guda biyu ba, farajulun, duk yadda za a nemo namiji ɗaya, wamra'atani, namiji ɗaya, mata nawa? Biyu. Duk yadda za a yi a samu namiji ɗaya. Muna ganewa? Idan ba a samu maza biyu ba a shaida, sai Allah ya ce farajulun, a samu namiji ɗaya, wamra'atani, da mata biyu. Wa hadha inna ma yakunu fil amwali. Wannan fa ana magana idan shaidar da za a yi a dukiya ne. Wa ma yuqsadu bihi mal, da abin da ake nufin dukiya da shi. Duk abin da yake dukiya ne, duk abin da yake kuɗi ne, idan za a yi shaida, a tabbatar shaidan nan da za a yi maza guda biyu koko namiji ɗaya mata guda biyu. Wa inna ma uqimatil mar'atani maqamar rajul. Dalilin da yasa aka sa mata biyu a madadin namiji ɗaya, linuqsani aqalil mar'a, saboda ƙarancin hankalin mace. Saboda me? Ƙarancin hankalin mace. Jama'a, muna ganewa? Mace tana da ƙarancin hankali ko tana da raunin hankali, kuma wannan ba cin mutuncinta ba ne. Wanda ya faɗa haka shine shugabanmu Annabi Muhammad. Ka san babu wanda ya taɓa zuwa duniya ya kare 'yancin mata kamar Annabi Muhammad. Ba a taɓa samu ba, kuma ba za a samu ba. Annabi ya fi kowa kare haƙƙin mata, amma duk da haka ya faɗa cewa mace tana da raunin me? Tana da raunin hankali. Annabi ya faɗa haka, mace na da raunin hankali. To kaji, muna iya samun wannan magana a hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa shahadatul mar'ati mithla nisfa ya ce alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadatul rajul. Annabi yake tambayin sahabbai, ashe shaidan mace ba rabin shaidan namiji ba ne? Ba wai bai sani ba ne, yana so su tabbatar ne. Ashe ɗazu ba ka zo masallaci ba? Ai kaga ba tambaye ka ake ba, ana so ka ce bala, tabbas, ka ƙara tabbatarwa ne. Sai suka ce bala, ƙulna bala, muka ce bala. Ko su matan suka ce ƙwarai, duk mace biyu a madadin shaidan namiji ɗaya take, mace ɗaya rabin shaidan namiji. Annabi ya ce ba abun ba haka yake ba? Suka ce ƙwarai. Ƙala sai ya ce fadhalika min nuqsani aqliha. Annabi ya ce don ƙarancin hankalinta, don raunin me? Hankalin mace. Waye cikinmu ƙarancin hankalin mace baya wahalar da shi? Eh, akwai? Yanzu nan gurin da zan ce kowa da Allah ya gaya mana kwaɓa ɗaya da mace ta taɓa yi masa, kwaɓa. Eh, a'a, wai kar a yawaita, ba ku nake magana ba, ta zurai matasa.
Ba ku san wannan karatun ba don ba ku kawo shi ba. Ina maganan iyaye masu aure. Kowa ya faɗi kwaɓa ɗaya da mace ta taɓa yi masa. Wallahi wani in ya faɗi nashi sai ka rasa inda za ka sa kanka, sai ka rasa. Kun gane jama'a? Mace sai manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan min nuqsani aqliha. Hadithin yana Bukhari, hadisi na 2657. Har yanzu an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku ta yawaita sadaka, wa akthirul istighfara, ku ta yawaita istighfari. Ya ku taron mata, ku yi ta yawan sadaka, ku yi ta yawan istighfari. Fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nari. Annabi ya ce na gan ku kun cika wuta, kun fi yawa a cikin wuta, da ido na na gan ku. Qalat imra'atun minhunna, wata mace ta ce: wa ma lana ya Rasulullahi aktharu ahlin nar? Me yasa mu muka fi yawa a wuta? Me dalili ya Rasulullah? Ba wai tana kalubalanta annabi ba ne, tana so ta san ciwon ne dan ta kauce mashi. Kuna ganewa? Ba wai tana kalubalanta annabi ba ne ko ɗaya, so take ta san ciwon ta kauce masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: tukthirna la'ana wa takfurna al'ashir. Kuna da yawan zagi, kuna da yawan butulcewa zamantakewa. Yaro da ya yi laifi, zan ci ubanka. Yadda ka ji haka mace, ka lura da wuya mace ta ce wa yaro za ta ci uwarshi. Shi kuma ku gane ba inda za ka san da gangan suke shegantaka ce. Idan mace ta tashi zagin yaro, dama kun yi faɗa, sai in ci ubanka, zan ci ubanka, kalma da kalma. Wannan kalmar da ina faɗin abin nan kusan haka suke faɗi. Eh, idan mace ta tashi cewa take zan ci ubanka, haka take ce ma yaro. Eh, ɗan banza, ɗan iska, shege, duk ba wannan aikin mata ba ne? Tana jawo muku matsala ne, wannan matsala ne. Manzon mu Annabi Muhammad, idan aka zagi jaki bai ƙara hawa jakin, in aka zagi doki bai ƙara hawa dokin. Duk abin da aka zaga Annabi bai ƙara amfani da shi, zai ce don ba ya da albarka, an riga bai da albarka. Don haka kuskure ne abin da matanmu suke yi, yana daga cikin cin fiska da reni da rashin tarbiyya da rashin ladabi. Mace ta dubi yaro gaban ubansa ta ce zan ci ubanka. Wata mata iya cewa zan ci uban ubanka. Ba haka suke yi ba? Tana baka saƙo ne, sai ka yi haƙuri, ko ba haka ba? Eh, mara hankali tana magana, tunda ta ce za ta ci uban uban shi, kaga an shiga babin hauka. Ana gane ba hankali ƙiri-ƙiri. Uban uba fa, ai ga uban nan baki gama da shi, bare uban uban. Wannan rashin hankali ne. Shi yasa idan da zan za mu ce rashin hankali nawa ka sani na mace, kowa yana da wanda zai faɗa. Me maganinsa? Haƙuri, haƙuri. Shi yasa mace, Annabi ya ce lan tastaqima laka ala tariqa. Mace ba ta taɓa yin yadda kake so, ta miƙe sambal. A ba mace ba kenan. Ya ce mace an yi ta da ƙashin haƙarƙari, in ka ce dole sai ta bi yadda kake so, ka sartahu, sai dai ka sake ta a huta, amma ba ta yin yadda kake so. Kai ka ce an ɗauko hayarta ne kawai don ta baka wahala. Ba haka ake fama ba, kamar an ɗauko ta haya ta wahalar da kai. Sai ka yi haƙuri, kai ta samun lada, amma fa za ka ci wuya. Ga dai wuya ga lada, a yi haƙuri. Eh, abin ba daɗi. Annabi ya ce tukfirna la'ana, kuna yawaita zagi, wa takfurna al'ashir, kuna butulcewa zamantakewa. Mace ka auro ta siririya kamar kara, ta zo ta zama zundumemiya a gida, ta yi ƙiba, ta zama ƙatuwa, ta ce wai kai mai ka taɓa mun? Sai mata ya haka don ƙibar ta bayyana. Ta ce mai ka taɓa mun tun da nake da kai, mai ka taɓa mun? Eh, mace fa ta ga dama ta ce baka taɓa mun kayan sallah ba. Mace mala, in ka biyo mace rigima za ku ta yi kullum, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Shi yasa Allah ya ka babba, ya baka hankali, sai ka yi haƙuri. In ka ɗan yi bambamin ka, kai bambamin ka, sai ka haƙura, ka ɗan zagaya waje haka nan, ka shawo ruwa haka, ka ɗan dawo.
Ya wuce in dai mace ce. Take tambaya ta ce, ya Rasulallah, me yasa mu mata muka cika wuta? Ya ce, saboda kuna yawaita zagi, kuna butulcewa zamantakewa, abin da yasa kenan. Ƙala ya ce, ƙala sai ta ce, ya Rasulallah, wa ma nuqsanul aqli wad din? Eh, haka ne ko? Ya ce, wa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin aglaba li dhi lubbin min kunna. Annabi ya ce, ban taɓa ganin wadda take da tawayan hankali, ƙarancin hankali da tawaya addini, amma aglaba li dhi lubbin min kunna, idan aka zo tana iya rinjayen mafi mai hankali kamar ku ba. Mace da raunin hankalinta sai ta gagari namiji, ta rinjaye shi, ta buwaye shi, ta gagare shi. Muna ganewa? Annabi ya ce, ban taɓa ganin halitta mai rauni ba, amma kuma akan maza mai tsanani irin mace, sai ta rinjaye namiji. Yanzu ka ga mace ta zama direban gida, miji yana binta kamar bindi, ko ba haka ba? Eh, wata ma ka ganta yan firit, ka san waɗannan yan firit sun fi rikici. Wata yadda ka san ka hure ta, amma ina ana jin jiki a hannunta, sai an haɗa da ƙiyamun laili a sha da ƙyar. Eh, haka za ka gansu, ba ta kai komi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai matan nan ta tambaye shi ta ce, ya Rasulallah, menene tawayan addini da tawayan hankali? Ya ce, amma nuqsanul aqali, tawaya hankali, fa shahadatu mar'ataini ta'dilu shahadata rajulin. Shaidan mace biyu a madadin shaidan namiji ɗaya ya nuna hankalinku tawayayye ne. Wannan magana da Annabi ya faɗa, duk mutumin da ya fito na fito da ita a matsayin 'yancin mata ko 'yancin ɗan adam ya zama kafiri. Raddun alar rasuli kufurun. Ba dai Annabi ya ce suna da tawayayyen hankali ba? In dai musulunci zaki na Annabi Muhammad, ki yadda ke mai tawayayyen hankali ce. Da wannan ma wasu malamai suka ce mace ba za ta yi tuƙin mota ba, don ba ta da ma hankali. Ana ganewa? Suna dalili ba za ta yi ba. Amma yanzu mace tana ganin ma ita, shi yasa ko tuƙi ake a mota, ka je ka duba titi, idan ka ga an tsaya ma tsakiya hanya daidai farin layin nan, ba ta layin dama ba ta layin hagu, kai ta hon da ka duba shi, ashe mace ce. Da kana ta faɗa, ashe ma mace ce. Ana ganewa? Da ka ga tuƙi na shirme, da ka leƙa wane ne? Mace ce. Duk wanda yake ce ma what man can do, woman can do, shi ma san ƙarya yake wallahi. Ya sani kawai fito na fito ne da addinin Islama, amma wallahi ƙarya ne. Babu wanda ya isa ya ce what man can do, woman can do. Ba zai yiwu ba, wallahi bai yiwuwa. Man daban, woman daban, kuma wallahi ba su zama ɗaya. Mun gane jama'a? Ba su taɓa zama ɗaya. Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaidan mace biyu yana ɗaya da shaidan namiji ɗaya. Wannan ke gwada rauni da tawayan hankalin mace. Fa hadha nuqsanul aqli, wannan shine tawaya hankali. Wa tamkuthu layaliya ma tusalli, wani lokaci mace takan zauna kwanaki ba ta yin sallah. Wa tuftiru fi Ramadan, kaga tana cin abinci cikin Ramadana. Fa hadha nuqsanud din, wannan kaga tawaya ne na addini, akwai raunin me? Raunin addini. Wannan yana cikin Sahihu Muslim hadithi na 79, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadithi na 3250. Allah ta'ala ya ce idan an tashi za a sanya shaidu mimman tardauna mina shuhada, ku samo yardaddu a cikin masu shaida. Fihi dilalatun ala ishtiratil adalati fi shuhudi, sharadi ne a samu adalci, ba kowane mutum yake shaida ba. Muna ganewa? Ba kowane mutum yake shaida ba, ba kowa ba ne, sai adili. Faɗin Allah ta'ala ya ce an tadilla ihdahuma, ɗaya daga cikin mata biyun ta manta, ba an kira su shaida ba. Wata rana a kira ta, wance eh kina na aka yi ciniki kaza kaza kaza, aka ba da bashi kaza, ta ce eh haka ko? Ana ganewa? Kaga kai da kake da kuɗin ta jiga ma aiki, tunda kana gani kuɗin ka zai wuce ka, ko ba haka ba?
Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma, idan ɗaya daga cikin mata biyun ta mance, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. Me ake nufi? Ai almar'ataini, matan guda biyu, idza nasiyati shahada, idan ɗaya ta manta shaida, ɗaya sai ta tuna mata. Yahsulu laha dhikra bima waqa bihi al-ishhad, za ta samu tunawa da abin da shaida ya ainihin bayyana a kansa. To sai Allah ta'ala ya ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, waɗanda aka kira su shaida, Allah ta'ala ce kar su ki ba da shaida, su ba da shaida. Wakila aka ce ma'anahu idza du'u litahammuli fa alaihimul ijaba, idan aka kira ka don ka ɗauki nauyin shaida, ka amsa kira ka yi shaida. Wa hadha ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada wanda aka sa shi rubutu ya ƙi rubutawa kamar da Allah ya sanar da shi. To nan ma wala ya aba shuhada'u, kada mai rubutu ya ƙi rubutawa, waɗanda aka kira shaida kada su ƙi yin shaida. Mun gane magana? In an kira ka taimaka, ka taimaka ka yi. Na mana ɗan ƙaramin takadirin misali, shaida ba dole ba ce, za ka iya yin shaida, za ka iya ƙi. Amma tambaya, idan aka kira ka shaida ka ƙi, kai ma ran da wani ciniki ya same ka, ka kira mutane shaida suka ƙiya, za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba? To kai ma don haka aka ce in an kira ka shaida ka yi me? Ka zo, ka zo kuma ka yi don Allah. Asalan in kai shaida ba a ba ko kwabo. Ana ganewa? Ka san yanzu sai mutum ya zo ce wai shi ejen ne. An fahimta ai? Kawai ce maka 10% ya kau da kai, ba kayan da ya ɗauko maka, amma ka ba shi kaso 10 na kuɗin, isa aljihu yi nan wurin. Duk abin da bature ya kawo mana sai mu karɓa, babu kallon tsarin Islama. Ya kamata ya zama a rayuwarmu akwai kallon mai tsarin Islama. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ta'ala ya ce wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajal. Kar ku kosa ko mun kaɗan ɗin bashi ko silifas ka saya aka ci bashi, a nemo ɗan littafi a rubuta. An gane jama'a? Allah ya ce kar ku ƙi, kar ku ƙosa ku rubuta bashin kaɗan ko mai yawa. Hadha min tamamil irshad, wannan daga cikin koyarwa da Allah ya yi. Wa huwa al'amru bi kitabatil haqqi sagiran kana am kabiran, umarni ne da Allah ya yi a rubuta haƙƙi ɗan kaɗan ko mai yawa. Ai wala tamallu an taktubul haqqa ala ayyi halin kana min alqillati wal kathara. Kada ku gaji, kada ku ƙosa ku rubuta wannan bashin ɗan kaɗan ne ko mai yawa, ila ajilihi, zuwa lokacin da aka yi tsari. Allah ya ce zalikum aqsatu inda Allah, wannan shine adalci a wurin Allah, wato wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi ƙarfin tsaye da shaida. Wa adana Allah tartabu, wannan shine abin da yafi dacewa, bi ma'ana kar ku shiga kokonto. Ai hadha alladhi amarnakum bihi min alkitabati lil haqq, wannan abin da muka umarce ku da shi na rubuta haƙƙi, idza kana mu'ajjalan, idan za a ɗau lokaci to a rubuta, shine aqsatu inda Allah, shine a'dalu, shine adalci a wurin Allah. Wa aqwamu li shahada, shine asbatu li shahid, mafi tabbata a cikin shaida. Duk wata shaida da za a kawo a kasuwanci bai kai a kawo rubutun da aka rubuta ba. Muna ganewa? Bai kai a kawo rubutun da aka rubuta ba. Ai idza wada khatahu, in ya sa rubutunsa, idza ra'ahu thumma ra'ahu, sannan ya ga rubutun, tazakkara. Yanzu da an kawo ma rubutunka ko na shekara 20 za ka gane rubutunka, ko ba haka ba? Da wuya mutum ya manta rubutu, ya san rubutunsa ne. Ka san rubutunka na firamare, ka san rubutunka na sakandare, ka san rubutunka na jami'a, da an kawo ka san wannan da kai akai. Hai, Allah da hikima yake. Sai ka ga an je an ɗauko wani tsohon rubutu sai ya raba gardama. Eh, sai ya raba gardama. To kaji, akwai wani ciniki da aka yi, malam, da aka ɗauko takardu, aka ɗauko takardan nan, shaidu masu cinikin guda biyu sun rasu, shaidun guda huɗu duk sun rasu, duk sun rasu, amma ita takarda tana nan. Masu ciniki biyu ga sa hannunsu duk sun rasu, masu shaida guda huɗu ga sa hannunsu duk sun rasu, amma takarda ga ta. Eh, yanzu idan da shaida kawai aka yi ba a rubuta ba, Nan ba a shiga rudani ba. Mai siya ya mutu, mai siyarwa ya mutu, shaidu biyu na mai siya sun mutu, shaidu biyu na mai siyarwa sun mutu, amma takarda ba ta mutu ba. Wannan ba wa'azi ba ne? Wannan tunatarwa ce babba a rubuta. To kaji, to don haka wannan shine abin da aka ce, wato lihtimali annahu law lam yaktubhu, idan bai rubuta shi ba, an yansahu, ya iya mantawa, kama huwa alwaqi'u, kamar shine abin da yake faruwa galiban. Wa adana Allah tartabu, wannan rubutun shine yafi kusa da ku ainihin yi kokonto, bi ma'ana ya hana ku yin kokonto. Wa aqrabu ila adamin riba, shi fi kusa wato zuwa ga ƙarancin ko rashin kokonto. Bal tarji'una inda tanazu ila kitab, idan musu ya shiga tsakani da jayayya, sai a koma kan me? Sai a koma kan wannan rubutun. Allazi katabtumuhu, wanda ku rubuta, fa yafsilu bainakum bila riba, sai ya rabe ba tare da ainihin rikici ba. Sai Allah ta'ala ce illa an takuna tijaratan.
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ciniki ne za ku yi kasuwanci, ka zo shago ka sai agogo ko ka sai waya, wannan ba sai an rubuta ba. In dai ka biya, dama dan me ake rubuta? Dan kar kai musu ka ce ba abin ka bashi, ko ba haka ba? To yanzu kawai ka siya ka bashi kuɗin shi. Yanzu mutum nawa ne ka taɓa yin ciniki da shi ba a rubuta ba kuma ba rigima? Falaisa alaikum junahun Allah taktubuha, ba laifi. Idza kana al-bai'u bil hadir yadan bi yadin, idan za a yi ciniki ne yanzu hannu da hannu, fala ba'sa bi adamil kitaba, babu laifi in ba a rubuta ba, lintifa'il mahzuri fi tarkiha, domin abin da ake tsoro in ba a rubutun ba ai ya kau. Dama gardama ce, kuɗi ne ba a biya ba, don kuɗin su fito ake yin rubutun. To yanzu an riga an biya, ba buƙatar me? Ba buƙatar rubutu. Shi wannan receipt ana ba da shi ne don zamani. In kana tafiya aka ce ina ka samo rediyon nan, ka nuna. Ana ganewa ko? Imamul Qasimi shi ma yayi bayani, ya ce idza tadayantum ay dalilun ala jawazin salam. Wannan mun riga mun wuto shi. Salam shine wancan magana oda ɗin nan da aka yi a baya. An samu daga Abil Hassan al-A'raj yake cewa Ibnu Abbas ya ce ashhadu anna salaf al-madmuna ila ajalin musamma qad ahallahu Allah fi kitabihi wa adhina fihi. Lalle ina shaidawa oda wanda aka yi aka ce zuwa wani lokaci da aka sanya, Allah ya halatta shi a Qur'ani kuma ya ba da izini. Shine ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ana ganewa ko? Hadisin yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1369. Allah ta'ala ya ce wal yaktub bainakum, ya rubuta tsakaninku, ay addainul mazkur, wannan bashi da aka ambata, a samu katibun bil adl, mai rubutu na adalci. Wal yaktub bil haqq, yayi wannan rubutu da gaskiya. Wal yaktub, wato ko al mutasaddi lil kitabati min sha'anihi an yaktuba bisawiyyati min ghairi mailin ila ahad al janibaini. Idan aka ce kayi rubutun bashi, kar ka goyi bayan wanda ya ci bashi, kar ka goyi bayan wanda aka ci bashinsa, ka rubuta tsakaninka da Allah. Mun gane magana? Rubutu na me? Tsakani ga Allah. Wannan zai taimaki lauyoyi da yawa. Lauya ba lauya ake kira ba yanzu an yi ciniki, to zai tsaya yi tsakaninsa da Allah. Allah shiga ta malam, ku ne lauyoyi. Yawwa, a tsaya a yi tsakani ga Allah, kar a ƙwari mai ciniki, kar a ƙwari wannan, kar a sako wani murɗaɗɗen turanci da zai murɗa mai kuɗi bai gane ba ije ya rattaba hannu. Ko ba haka ba? Ka san lauya turanci kamar ya kashe shi.
Lauya ba? Ai lauya akwai turanci, malam. Eh, dan haka in ya so ya kware ka, sai ya buga wani irin turancin da baka gane ba, kuma ya ce ka sa hannu. Eh malam, idan yanzu aka baka takardar ciniki da lauya, kai ka san wannan turancin da ake yi ba irin turancin ka bane. Ana ganewa? Eh, wai ka tsaya na turanci ana buyer, seller, a wannan kai kenan, ba lauya bane. Ana fahimta jama'a? Ba haka ake rubutawa ba? Local ciniki a unguwa sai a ce witness, ba haka ba? Buyers witness, sellers witness, duk ba haka ake yi ba? Malaman da lauya, je ka ga rubutun lauya, za ka gane magana buyer an wuce da buyer. Eh, tuni an wuce buyer, tuni an wuce seller. Magana ake na turancin gasken gaske da za ka san lallai jika sarauniyar Ingila ne da gaske. Eh, a buga wani irin turanci wanda kana buƙatar lauyan kai ma bayani. In ya so ya kware kai ma dungu kuma a cuce ka. To kaji, to lauyoyinmu, Allah ta'ala ya ƙara muku albarka, kuma Allah ya ba ku ikon yin daidai. So don haka wannan shine abin da aka ba da umarni cewa kada mai rubutu ya goyi bayan ɓangare ɗaya, ai la yazidu wa la yanqusu, kada ya ƙara, kada ya rage. Wa huwa amrun bil mutadayinaini bi ikhtiyari katibin faqihin dayyinin. An umarci waɗanda za su yi rubutun bashin, da wanda zai ba da bashi, da wanda za a bashi bashi, a nemo marubuci masani kuma mai addini. Kun gane magana? Marubuci masani mai menene? Mai addini. Wato jama'a, abin da yake bambanta mutum addini. Wallahi malam, idan ka samu injiniya mai addini, idan aka zo gini ba zai taɓa yadda a haɗa baki da shi a yi ginin banza ba. Eh, wanda ya san duk wanda ya mutu to shi ya kashe shi da gangan. In dai injiniya ya san Allah, yana tsoron Allah, bai yadda a yi rubutu, wato a yi aiki na banza. Idan lauya yana tsoron Allah, idan baka da gaskiya zai gaya maka gaskiya, ce wani baka da gaskiya a case ɗin nan, zan taimake ka in nema maka safe landing. Kuke jago menene soft? Eh, wato ka sami da zaka ɓoye. Kai kaji, mutum ya yi mugunta kuma a bashi soft landing, kamar wani jirgi zai sauka akan wani soso. A to shine mana, ya samu wata kwana, ya san yadda zai yi taimakon da zai kaga yanzu wannan, maimakon ya je yana gardaman kwatan haƙƙi na ƙarya ya ba mutum, gare ya nema wa wanda yake wa aiki wannan irin daman, ko ba haka ba? Ya ga yadda za a yi ɗan fidda shi da ƙyar. To wane dai yanzu zan da ya taimaka maka a yi rubutu, duk wata za ka riƙa kawo kaza haka biya. Shi ya fiye ba da shi a ɗaure, kuma shi ya fiye goya mishi baya kuɗin wancan ya salwanta. Don duk wanda ka salwantar da kuɗinsa, ranar tashin alkiyama, a matsayinka na lauya, idan aka haɗa baki da kai aka yi cuta, aka murɗa gaskiya, to abinda Allah ya ce a faɗa maka: ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Sai ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Man yakunu alaihim shahida. Ko Allah ta'ala yake cewa ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah zai ce ku ɗin nan ku kuka tsaya musu a duniya, kuka yi jayayya a madadinsu, kuka kwato haƙƙin jama'a. Ka san cewa ba filin shi ba ne, backdating yayi, ka sani, amma jadaltum anhum fil hayatid dunya, aka ce za a baka wani percentage kaza, ka tsaya kai kiki ka buga turanci, aka ƙwace filin wani. Sai Allah ya ce a tambaye ka, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, wa zai ja da Allah ya ƙwace su a filin alkiyama? Waye zai yi haka? Eh, amman yakunu alaihim wakila, waye zai tsaya musu? Waye zai yi shaida? Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye, a samu tsoron Allah a wajen marubuci, sakatare, a samu tsoron Allah a wajen lauya, a samu tsoron Allah a kowane ɓangare. Wannan duka masu bashi an umarce su, hatta ya ji a kitabuhu mawthuqan bihi mu'dalan bi shar'i.
Wannan rubutun ya zo wanda ya dace da shari'a, ya yi daidai da abin da ake so. Wala ya aba katibun, wanda yake marubuci kai ya ƙi an yaktuba kama allamahullah, kar ya ƙi rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi, wanda Allah ta'ala ya baka ilimi ya sanar da kai iya rubutu, idan an nemi taimakon ka sai ka taimaka. Shi yasa Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, ka yi taimako yadda Allah ya mai taimake ka, kai ma sai ka yi taimako. Kamar yadda aka samu hadithin Abu Dharr al-Ghifari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, daga ciki a dogon hadithi ya ce tu'inu sani'an, ka taimaka ma wanda zai yi wani aiki ko zai kera wani abu, aw tasna'u li akhraqa, ko ka ainihin baiwa ko ka yi wa wanda bai iyawa. Ana ganewa, mutum ne da bai iya tsayawa kanshi sai ka tsaya mashi. Kamar yanzu yadda ake samun ƙungiyar lauyoyi masu tsoron Allah, masu kirki, idan wani yana da haƙƙi da ya kawo musu koke, malam sai ga sun je sun tsaya sai haƙƙinsa ya fita, ba su neman komi, suna yi danwa Allah. Mun Allah ba ya da shi haƙƙinsa kuma ya makale, wasu marayu ne, wasu yara ne, su tsaya haƙƙin ya fito kuma a mai da haƙƙi ga masu shi. Duk wanda yake haka, ko musulmi ko ba musulmi ba, sai Allah ya ɗaukaka shi. Ba shi ne abin da ya ɗauka abin nan Femi Falana ba? Ba shi sa ake ce mai human right lawyer ba? Ai wannan abin ne shiga shara ba shanu, ko ba haka ba? Duk wanda ya je ya same su ya kai musu kuka, za su tsaya su yi bakin yinsu. Ina lauyoyi musulmi, ku kuka fi cancanta ku yi haka, don ku kuka san Allah. Shi wancan yana yi ne na neman suna, kai kuma ba neman suna kake ba, neman lahira. Ka tsaya mai saboda ba ya da wayau, ka karɓo mai haƙƙi. Lauyancinka ba na kuɗi ba ne kaɗai, inda ka je wajen mai kuɗi ka cije shi sosai ka karɓi kuɗi da yawa. Akwai ba gane ba, ba mai kuɗin ba ne. Idan aiki ya zo mai kuɗi ne, ka tame shi ka karɓi kuɗi da yawa, amma in ka je wajen talaka ka tausaya masa. To kaga yanzu ka san abin da kake aikace. Allah ta'ala ya ba lauyoyin mu iko su gane wannan. Allah ta'ala ya ce falyaktub ay tilkal kitaba, ya rubuta wannan rubutu wanda amara biha ba'da nahyi an wato an ibaiha, wanda aka umarce shi a yi bayan an hana cewa kada a ƙi. Wal yumlil ladhi alaihi alhaq, idan aka ce al imlalu ɗaya yake da al imla'u, duk Qur'ani ya zo da su, al imlal da al imla duk Qur'ani ya zo da su. Fa hiya tumla alaihi, kaga tumla alaihi, kaga imlal kenan, ana ganewa ko? Imla'i kenan, imla'i duka abin nan yare ne wanda Qur'ani ya zo da su. Ai wal yakunil mumli alal katibil madini, wanda zai yi shifta ga marubucin bashi, ana ganewa, wanda ake bin sa bashi, wa huwa allazi alaihi alhaq, shine haƙƙi ke kansa, shi ya ci bashin, li'annahu almuqirru almashhudu alaihi, shi zai faɗa da bakinsa, ni wane dan wane jikan wane. Mun gane? Ni wane dan wane jikan wane, ya faɗa da bakinsa. Eh, wal yattaqillaha, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Kaga sai Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, Allah rabbahu. Me yasa? Saboda an samu ismul jalil wa na'atil jalil, suna mai girma da siffa mai girma na Allah, duk sai aka haɗe. Ya ji tsoron Allah mai girma. Eh, wala ya bakhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu, wala yanqus, kada ya rage wani abu mimma alaihi min ad-dayn. Fa in kana al-madinu, idan wanda ake bi bashi, ai allazi alaihi al-haqqu safihan, wanda ake bi bashin wawa ne, ko mutum ne mai rauni, tunda shine da wauta, ana ganewa, mai wauta ne, mai rauni ne. Allazi alaihi alhaq ya kasance mai rauni ne, idan ya zama khafifal hulumi, yana da ainihin ƙarancin riƙe abubuwa, jahilan bil imla'i, bai san rubutu ba, au da'ifan, ko ya zama mai rauni ne, sabiyan, ai akwai yaro ko zai iya zama kuɗin yaro ne ake kasuwanci, an ba da bashi za a yi rubutu, yaro zai iya rubutu? To kaga sai a samu wani ya masa. Au shaykhan mahiran, wato shaykhan hariman, tsoho da ya tsufa tukub, kaga shi ma yana buƙatar wani ya masa.
Tun kana juya kuɗinka kana jin daɗi, wata rana 'ya'yanka za su take over. Ko? Eh. Wai wani ne likita yana kula da shi. Likita. An gama duk abin da za a yi, an kashe kuɗi, wani babban mutum ne. Sai aka wayi gari likitoci sun taru a kansa, 'ya'ya suna nan, kawai sai ya shiga wani hali bainal hayati wal maut. Sai su 'ya'ya suka tambaya, yaya condition na babanmu? Sai likitoci suka ce musu, Almighty has taken over. Yanzu kawai abin da ya rage prayers. Ba abin da za su iya likitoci ba. Almighty has taken over. Ai an gama ko? Likita kaga ya sallama, yanzu ba likitanci ake magana ba. Yanzu ya koma ya ce a koma masallaci. Yanzu an wuce mai likitancin shi. Almighty has taken over. Shi kenan. Kuma wannan mutumin da ake ganin zai mutum bai mutum ba, ya zo na ci ma yake ba da labari. ‘Ya'yansa suna abin ya zama labari. Allah kai malam, Allah Allah ne. To kaji, eh, aka ce ai la yastati wa an yumilla, ya zama tsoho ne baya iya ya faɗa, ai wato gaira mustati'in lil imla'i bi nafsihi, ba zai iya faɗa da kansa ba, li ayyin bihi aw kharasin, ko wani ciwo da yake da shi ko tsufa. Falyum lil waliyhu, yani alladhi yali amrahu, wanda yake tsaye akan al'amarinsa, ya zama shine ya ci gaba da faɗa bil adli, da adalci, min gairi na qasin wala ziyada, ba ragi ba ƙari. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku nemo mazaje guda biyu, utlubuhuma li yatahammala shahadata alal mudayana, ku nemo maza biyu su ɗau nauyin shaidan nan akan bashi. E, fa in lam yakuna ay ashahidani, idan masu shaida biyun ba su zama rajulaini ba, maza biyu, fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna, wato cikin wanda kuka yarda da su, fil adala, kun yarda da su a adalci, mina shuhada, cikin shaidu. Ay walamma sharata fil qiyami maqamal wahidi min rijal, tunda Allah ya sanya sharadi a madadin namiji ɗaya al'adadu minan nisa, ya ce a sa mata da yawa, allalahu bima yushiru ila naqsi dhabt fihinna, sai Allah ya kawo dalili cewa ƙarancin riƙe abu na mata shi yasa adamu dabt fihinna. Faqala, ya ce an tadilla ihdahuma, ɗaya cikin su na iya mantawa, ai an tagiba an shahada, wannan shaida ta faku daga gare ta, tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. To kaji, eh, ɗaya ta tuna wa ɗaya. Wala ya aba shuhada wa idza ma du'u, wannan mun ji, wanda aka kira su shaida kasu kin shaida. Wala tasamu an taktubuhu, shi ma wannan mun ji, kar ku gaji ko ku kasa ku rubuta shi, ku tabbata kun rubuta bashi, haka ya kamata. Eh, wanda aka ce ila ajlihi zalikum aqsatu inda Allah kenan wa aqwamu li shahadati, ai a'awanu li iqamati, wannan shi fi taimaka maku a wurin tsaida wato shaida. If biha yatimmul i'timadu ala al-hifzi, da wannan rubutun ne za a iya riƙe abu. Muna ganewa, rubutun ne zai sa a riƙe rana kaza ga watan kaza, kila bashin ba ɗaya ba biyu ba goma ba, idan babu rubutu ba za a gane ba, ba za a iya ganewa ba. Allah ta'ala yake cewa wato wa ashidu idza tabaya'tum, ku sa shaidu in kun yi kasuwanci. Amrun ne bil ishadi ala tabayu'i mutlaqan, an ce a yi shaida idan an yi kasuwanci kai tsaye, domin shine ahwatu wa ab'adu mimma asa an yaqa min al-ikhtilaf. Duk abin da zai faru na saɓani, rubutun nan da za a yi da shaida zai maganin sa. Eh, har ma Allah ta'ala ya ce wala yudarra katibun wala shahid, ay an tarkil ijabati ila ma yutalab, kada wanda zai yi shaida ya cutar, a kira ka shaida ka ki zuwa ka cutar, haƙƙin wani ya ainihin salwanta, wato kada ya zama an kauda wasu haƙƙi an samu nukusani. Wa in taf'alu, in ko kuka aikata haka, ai ma nuhitum anhu min al-idrar, kuka aikata abin da Allah ya hana ku na cutarwa, fa innahu fusuqun bikum, Allah ta'ala ce wannan tawaye ne daga wurinku, ai khurujun wato bikum min shari'i, kun fita daga shari'ar Allah, kun koma son zuciya, kun fita daga nahjullahi lakum, tsarin Allah gare ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, an yu'adhibakum, kada Allah ya azabtar da ku, bil khuruji an ta'atihi, ku fita daga da'ar Allah. Ba Allah ya ce in an kira ka shaida ka zo ba? Ai Allah ya gaya maka haka ko? Ko ba haka ba? Rashin yin shaidar da Allah ya ce ka karɓa ka yi shaida, to yana iya sa Allah ya maka azaba, ko a nan duniya ko a lahira. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku.
Wato Allah yana sanar da ku hukunce hukunce. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne akan komi. To sai Allah ta'ala ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Sai ya ce
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Wannan ita ce cikon ayar bashi, jama'a. Allah ta'ala ce wa in kuntum ala safarin, idan kuna halin tafiya, ciniki ya kama za a ba wani bashi, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, farihanun maqbuda, sai a ba da jingina. Wane, eh, ina son ka bani aron ₦100,000 ko 200,000, amma ga waya ta ka riƙe, idan na kawo sai ka bani wayar, sai a rubuta. Muna ganewa? Farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan, in ko aminci ya kai aminci, falyu'addi allazi tu'mina amanatahu, wanda aka bashi amana ya ƙoƙari ya maida, ba sai an karɓi wani abu ba, amma ya yi ƙoƙari ya mayar. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, kada ya zo ya ce ba a yi ba. Mutum nawa aka mutu aka ban mai tireloli da tifofi da dukiya a hannunsa, yadda ka san ba amininsa ba, ba zai ɗauka ya ba yaran ba, ba zai ba su ba. Eh, Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shahada, kar ku ɓoye shaida. Wa man yaktumuha, wanda ya ɓoye shaida, fa innahu athimun qalbu, wato ya saba wa zuciyarsa, ta saba wa Allah, aikin da yayi ya saba wa Allah. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ya dangane da abin da kuke aikatawa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa in kuntum ala safar ay musafirina, kuna halin tafiya, wa tadayantum ila ajalin musamma, aka karɓi bashi zuwa wani lokaci, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, yaktubu lakum, wanda zai rubuta muku, aw wajadtumuhu, ko a'a ga marubucin ƙwararre zai rubuta, walam yajid qirtasan, babu ko wani littafi, aw dawatan, babu tawada, babu ink, babu kalam, babu abin rubutu, ga marubuci ba inda za a rubuta. Ai kaga wannan uzuri ne. Kuna cikin jirgi kawai sai ciniki ya tashi, ko cin bashi ya tashi a cikin jirgi ko a cikin mota, an nemi abu rubutu babu. Ana ganewa? Kaga an samu uzuri. Falyakun badalul kitabati rihanu, sai a ba da jingina, a ba da wani abu a riƙe, shi wanda yake da haƙƙi ya riƙe. An samu hadisi wanda muka karanta jiya, hadisin Asma binta Yazid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya karɓi abinci a hannun wani Bayahude, wato ainihin ya ba da dir'unsa ko wanda mun ji wannan. Aka ce ya karɓi sa'i 30, a wata riwaya sa'i 20 na abinci ya karɓa wa iyalinsa. Sai Allah ta'ala yake cewa fa in amina ba'dukum ba'dan, idan ɓangare sashi ya yarda da sashi, akwai aminci, falyu'addi allazi tu'mina amanatahu, wanda aka yarda da shi ɗin nan ya tabbatar ya ba da amana. Wa hadhihi nasakhat ma qablaha, wannan ta share abin da ya zo baya. Ashe idan ba a samu dama ba na rubuta bashi, mataki na biyu a ba da jingina. Idan akwai aminci, jinginan ma ba sai an karɓa ba, sai a ba da bashin kawai haka nan. Ana ganewa? Amma idan akwai tsananin aminci, kai ko in aka baka. Wa alaikum salam.
Idan mutum ya ba da jingina, kai da ka karɓi abin jinginan nan za ka yi amfani da shi ko ajiyewa za ka yi, ba za ka yi amfani da shi ba?
To a sanya mana wannan a cikin tambayar farko. Eh, shi baba an bashi dama ya tambaya mubasharatan. Ana ganewa? Da Allah a tuna mai, ita ce magana farko da za a cikin tambayoyi. Eh, bari mu sauka yanzu insha Allah. To ƴan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kawo wannan doka kuma ya ce wannan ya shafe. Imamu Sha'abi ya ce idan ɓangaren ku ya yarda da ɓangare, fala ba'sa Allah taktubu wala tashhadu, ba laifi kar ku rubuta, kar ku sa shaida, tsakanina da kai akwai yadda, shikenan. Ana ganewa? Wannan yadda ta wadatar, amma wanda aka yadda da shi ya ji tsoron Allah ya riƙe amana. Wato Allah ya fi nunar da kai tsoronsa, a je a dawo za ka dawo wurinsa.
Allah ka sa mu zo cikin aminci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alal yadi ma akhadhat hatta tu'addiyahu. Nauyin abin da hannu ya karɓa yana nan a wuyansa har sai ka mayar. Duk abin da ka karɓa na haƙƙin wani, nauyin yana nan a wuyanka har sai ran da ka biya. Hatta tu'addiyahu. To kaji, to Allah ta'ala ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida, ai la tukfuha wa taghulluha, kar ku ɓoye ta ku yi ha'inci, wa tuzhiruha wala tuzhiruha, ku ki bayyanawa, ku bayyana shaida. Abdullahi dan Abbas yake cewa shahadatu zuri min akbaril kaba'ir, kuma ka ba da shaida abin da ba a yi ba, ka ce a ina nan buhu 100 ya karɓa, alhali buhu 20 ne. Ana ganewa? Wannan ya zama shahadatu zuri, yana daga cikin manya-manya gengima gengiman zunubai. To kaji, wa kitmanu haka zalika, haka nan rufe wannan shaida. Wa lihadha qala ta'ala, da haka Allah ya ce wa man yaktumha, duk wanda ya rufe, fa innahu athimun qalbu, wato ya ainihin zuciya, wato ya yi sabo, ai fajirun qalbuhu, sabo abin da ya aikata zama sabo. Eh, Allah ta'ala ce wala naktumu shahadatallahi inna idhan la'athimin, a can cikin Ma'ida, ba za mu ɓoye shaida Allah ba, idan muka yi haka mun zama masu sabo, ko ba haka ba? Idan mun ɓoye shaida. Don haka Allah ya kira a wata aya, Allah ramma a karanta mana ita. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
walau ala anfusikum. Sai ya ce
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. ولا تتبع الهوى أن تعدلوا.
Wala tattabi'ul hawa.
ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. إن
Wa in talu aw turidu.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira.
فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Saƙon wannan aya, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, in an neme ku ba da shaida, ku tsayi ku ba da shaida da adalci don Allah. Ku ba da shaida da adalci don wa? Don Allah. Sai Allah ya ce walau ala anfusikum, ko kai ne baka kyauta baka ce gaskiya ni na fara zagin sa, ko ni na ci kuɗin sa, ko ni ne masa kaza. Walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan mahaifinka ne ka faɗi kuskurensa, ka ba da shaida ta gaskiya. Wal aqrabi, da waɗanda suke ‘yan uwanka na kusa, ka ba da shaida ta gaskiya. A nan kuma sai Allah ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. Wanda ya ɓoye shaida to lalle yayi zunubi. Imam al-Qasimi da ya zo fassara wannan aya ya ce farihanun maqbuda, sai a ba da rahan, a ba da jingina, ya qabiduha sahibul haqq, wanda ya ba da kuɗinsa sai ya karɓi wannan jingina ya aje dan ya zama zamanu a wurinsa, in an dawo da kuɗinsa ya ɗauka ya ba da. Wa hadha ila idza lam ya'man al-ba'd al-ba'd, idan ɓangare bai yadda da ɓangare ba kenan ba tare da rubutu ba. Idan ko akwai yadda zai ɗauka ya bashi hankali kwance kuma zai dawo da shi. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan ɗaya ya yadda da ɗaya, sashi ya yadda da sashi, li husni zannihi bihi, saboda yana kyauta masa zato, wastagana bi amanatihi anil irtihani, ya gamsu da amanarsa ba sai an rubuta ba, shikenan. Falyu'addi allazi tumina amanata, Allah ya ce wanda aka bashi amanan nan ya tabbata ya cika. Wala taktumu shahada, Allah ya ce kar ku ɓoye shaida ne ya ku masu shaida. Wa man yaktumha, wanda ya ɓoye, fa innahu athimun qalbu, wallahu bima ta'maluna, Allah dangane da abin da kuke aikata, bi qulubikum, da zukatanku, wa alsinatakum, da harasanku, wa jawarihukum, da gabobinku, alimun, Allah masani ne. To ƴan uwa, aya biyu suka rage mana cikin Suratul Baqara yanzu, ko uku? Aya uku ko? To insha Allah su za mu dora akan su gobe. A nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.